Mas'ala ce da take ta yawan maimaituwa kusan kullum sai an tambaye ta a filin fatawa, dangane da abin da ya shafi haɗa sallah lokacin damuna, musamman haɗa magariba da isha, sababban da suke sa haɗawa. A cikin na ƙarshe-ƙarshen nan shi yana kuka da cewa wani lokaci in ba a yi ba sai maman su dinga nuna kamar ba su ji daɗi ba ma. To haƙƙin su ne ko haƙƙin liman da dai?
A wannan haƙƙin liman ne. Liman shine yake tabbatar da cewa sharaɗan sun cika ko sharaɗan ba su cika ba. A cikin musulunci akwai shugabanci.
Na'am.
A ƙyale liman ya yi wannan wazifar tasa.
Na'am.
Amma sai ka ga wani lokaci liman har a nema a masa tawaye don ya ƙi ya jam'i.
Subhanallah.
Wannan rashin ladabi ne. Wanda kuka ɗauka ya zamanto shine zai wuce gaba ya jagorance ku wajen sallah.
Mm.
A ai mai shine mai lamini. Annan kamar yadda ya zo a hadisi, duk da yake akwai rauni a hadisin, al-imamu dhamin wal mu'adhdhin mu'taman.
Na'am.
Shi liman shine mai lamuni, wato ya lamunce muku kan cewa abin da yake yi daidai ne.
Mm. Mm.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi, haka aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da ce mai lamuni ne. Saboda haka sai a yadda da hukuncinsa.
Mm. Na'am.
To shi kuma liman ya zamanto mai jin ƙai, mai rahama.
Mm. Na'am.
Tunda an yi wannan ne don a sassauta ma mutane.
Na'am.
Kar ka rinƙa ganin mutane akan cewa sun fiye son neman sauƙi. To ai sauƙin dama Allah haka Allah ne yake so mana sauƙin.
Mhm. Na'am.
Shi sai waɗansu sai su rinƙa ganin ƙyale su, duk suna da motoci za su je su dawo. Yaushe za a ce
A rangwamta musu.
abin nan ba sa son su sha wahala kan bauta amma sa sha wahala kan wani abu, ba za a yi jam'in ba.
Eh.
To in mutum ya ɗauko irin wannan ruhin bai dace ba.
Na'am.
Ya ɗauki ruhin rahama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bashiru wa la tunafiru wa yassiru wa la tu'assiru.
Mm. Na'am.
Ku yi ma mutane albishir kar ku kore su, kuma ku sauƙaƙa kada ku wahalar.
Mm.
Duk inda sauƙi yake a ɗauke shi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ba shi zaɓin abu guda biyu ba face ya zaɓi aisarahuma, ya zaɓi mafi sauƙin su, malam yakun ithman, matsawan bai zamanto laifi ba.
Mm. Mhm. Na'am.
Saboda haka daga an samu cikar sharaɗi ɗin sai a yi.
Mm.
Ko musamman mu a mazhaban Malikiya, ko ba a yi ruwa ba, ko ruwa ne ake tsammanin zai sauka, ana iya yin jam'i.
Na'am. Na'am.
Dan su kamar yadda ya zo a cikin hashiyar Dasuƙi, wato bi matsarin waqi'in aw mutawaqqi', da ruwan sama wanda yake mai sauka ko wanda ake tsammanin saukarsa.
Na'am. Ana ganin in aka yi magariba kan isha za a iya yi ga na'am, to sai a haƙura a haɗe.
Ana ganin za a iya yi. In ana ganin hadiri ya taso, ana ganin wannan hadirin bisa al'ada ruwa ne za a yi, to sai a yi jam'i.
Ya taso, okay, na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kuma aka yi jam'in shi kenan ya yi. Waɗansu sun ƙara masu sharhi, waɗansu suna cewa idan aka yi magaribar ana tsammanin ruwan zai sauko, sai a ga ruwan bai sauko ba, ko kuma aka yi jam'in sai a ga ruwan bai sauko ba, to sai a wannan isha sai a maida ita nafila.
Mhm.
Lokacin sallar isha yayi sai a sake yin ta.
Ya zo a yi sabuwa.
A'a, to wannan duk da yake da yawa malamai sun faɗa, amma muka tsaya muka duba a hadisin Abdullahi ibn Abbas cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin jam'i ɗin ma yana zaune a Madina, ba tsoro ba ruwan sama, wato babu ma sababin, ba tafiya ba ce, yana zaune a Madina, kuma ya ce ba halin tsoro ba, ba halin ruwan sama ba.
Na'am. Na'am. Ba tafiya ba ce balle a ce ga eh, na'am. Tsoro.
Saboda haka abubuwan da suke sa a yi jam'in ma babu su, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Na'am.
Sai aka ce me yasa yayi, aka ce me yasa yayi haka?
Mm.
Ya ce arada an la yuhrija ummatahu, ya so ne kar ya takura ma al'ummarsa. To a cikin irin wannan sai a sauƙaƙa, tunda abu ne ya zo daga fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da wannan hannun wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim.
Allahu akbar.
Saboda haka
Mm.
in dai bai a mayar da shi ya zamanto al'ada ba, a ce kawai za a rinƙa yin jam'i, in dai a ce za a rinƙa yin jam'i ko babu sababi, in dai aka yi jam'i ɗin domin a sauƙaƙe ma mutane, bai zamanto kuma an mai da shi al'ada ko yaushe za a rinƙa yin jam'in ba, to babu laifi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ko da sababin da ake tsammanin zai zo bai zo ba, to babu ba hujja, wato tsanantawa ne a ce sai an sake rama sallar isha ɗin, tunda dai an riga an yi jam'in bisa ijtihadi da aka gani.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
A wannan ijtihadin da aka yi dalili ne na a samu wannan sauƙin, wanda kuma sauƙin nan ba da ra'ayi aka yi ba, ya zo ne daga shari'a.
Mm. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.